Wata matan in bata aihu ba, bala'in yau ba daban, bala'in gobe daban, dole dole kawai wai sai ta aihu. A'a, idan kika aihu a shari'ar musulunci, idan baki aihu ba a shari'ar musulunci, in an yi sabon aure, suka ce sai kin jira shekara 10 tukuna kafin ki fara neman magani. Ina fata an gane. Suka ce wala Allah jinkiri ne. Ai Annabi Ibrahim sanda da ya aure ya daɗe bai aihu ba kafin nan ya zo ya aihu. Wannan alama ne ake nuna muku. Tarahu shi baban Annabi Ibrahim ɗin, shi ma kafin ya aihu ya daɗe kafin ya haife Annabi Ibrahim. To da ya tashi zai haifi Annabi Ibrahim ɗin, ya daɗe bai aihu ba. Baban Annabi Ibrahim da ya tashi zai haife shi, sai ya haife su su ‘'yan uku. Annabi Ibrahim shine suka ce na farko, wasu kuma suka ce Annabi Ibrahim ne na tsakiya, baban Lot Faran shine na ƙarshe. Kuna ganewa ko? Baban Annabi Ibrahim da zai haife su Annabi Ibrahim ‘'yan uku aka haife su. Kun gane ko? Haka nan Annabi Ibrahim ya daɗe bai aihu ba, shi ma da zai aihu shine ya haifi Annabi Ismail. Kuna gane karatun ko baka ganewa? Ba daidai bane don mata bata aihu ba ta ɗaga hankalinta, daga nan ta fara shige-shige, wata daga nan ta je har a shiga a yi tsafe-tsafe, har a je a yi wani abubuwa da ba kyau. Za ki gaya ma Allah bayani yadda za ki gaya ma Allah yadda kika yi wannan ta da hankalinki, Allah ke bayarwa. To nan shine faifayin Allah yake ɗauko labarin Annabi Zakariya, gafa abin da hanyar da ya bi.
وكانت امرأتي عاقرا.
Ya ce matana ta zama bakarariya, wato ta zama dottijiya, wato ba ta haila.
فهب لي من لدنك وليا.
Ubangiji, wato ka bani daga gare ka, ba daga kowane wuri nake so ba. Fa habli min ladunka waliya, ka bani ɗa wanda zai gaje ni ta hanyar wato kiran Allah, kiran bin dokokin Allah, in koyar da shi turba. Saboda haka Ubangiji ina roƙo ka bani, ba wai wanda zai gaje ni a arziki ba. Annabi sallallahu a hadisi, annabawa ba a gadon dukiyarsu, haka Sayyidina Abubakar ya gaya ma wannan. Ran da muka zo kuma za mu buɗe wannan karatu, mu buɗe muku, mu ba ku tarihi.
يرثني ويرث من آل يعقوب.
Suna na Aisha da suka ce ai za su gaji, wato za a gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Usman ya zo ya ce to kuɗin da ya ɗauka ya ba su dirami kowane mata, sai ya bata, ya ce ba a gadon da Sayyidina Abubakar ya ce ba a gadon annabawa, ba a gadon su. Saboda haka sai ya ce to gonan nan da kuke tsammanin gonan nawa ne, bari in faɗa. Sai aka kiyasta kuɗin gonan, sai ya ce to na ba ku kyauta. Ya raba ma matan gaba ɗaya kyauta a madadin su yi gado, ya ce ya ba su kyauta. Haka ake yi idan miji ya mutu. In kuna da hali, ku je ku taimaka ma matan, ku yi ajo, ku kai mata, ku ce mata ga wannan ta yi zaman takaba. Saboda zaman mutuwan nan, in dai kina duniya, ko baban ki ya mutu ko mijin ki ya mutu, dole a yi ɗaya. To don haka kuma ku taimaka musu. Amma mata tana takaba, sai ku dinga ɗaura mata wahala, ba sabulun wanki, ba sabulun wanka, ba man shafawa. Haba ya ku mutane, ga 'ya'ya ci ma zaune ba abun karyawa, a rasa yadda za a yi. Duk wani buge-buge da yi ta yi, wata ta je ta nemi kanzo, wani kanzo, wani gaya da aka gama shine za a mammasa shi a busar da shi, shine za ta zo ta yi jijjige, ta dan mabbaɗa mishi kuli-kuli, yara su ci. Ku ba kwa bincike, Allah sai ya kama ku, kuna nan da su. Kace wai me?
يرثني ويرث من آل يعقوب.
Wato ina roƙon Ubangiji ka bani ɗa, ɗa wanda zai gaje ni, kaman yarisu ni kama yarisu ali Yaquba, kaman yadda wato ‘'ya'yan Annabi Yaquba. Anan ana nufin wato annabta ne, ba ko kuma wato bin Allah da dokoki, ba kan dukiya bane. Ina fata an gane.